Gwamman matasan ɗalibai ne dai maza da mata daga makarantun sakandare daban-daban na birnin Yamai suka fafata a wannan gasa ta rawar gargajiya wacce wata ƙungiyar matasa mai suna U-Report ta shirya da nufin faɗakar da matasa kan mahimmancin ci gaba da raya raye-rayen gargajiya a tsakanin matasa a daidai lokacin da raye-rayen zamani ke tasiri a duniyar masu jini a jika.
Wannan mun shirya ta ne saboda mu ƙara ƙarfin gwiwa tsakanin matasa, sannan kuma kai mu bar al'adunmu, sannan kan mu bar al'adunmu, saboda yana da kyau ya zamanto kowane lokaci muna ƙara ma al'adunmu ƙarfin gwiwa, muna nuna mu duniya eh mu ma muna da al'ada, muna da abubuwan da ya kamata yau matasa su yi. Duk da dai kun ga ai akwai rawawayi kala-kala, akwai na zamani, akwai na gargajiya, amma sai muka ba da ƙarfi bisa ga rawar gargajiya saboda wannan sabon yanayi da ya zo wanda harka zancen ƙasa. Don muna son ya zamanto kowa ko duka 'yan Nijar mu haɗu mu zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Ya zaka dai ɗalibai 'yan makaranta da dama ne ke alfahari da irin gudunmuwar da suke badawa wajen raya raye-raye da ma tufafin gargajiya a wannan zamani da gargajiya ke fuskantar tarnaƙi.
Wallahi rawar gargajiya tana birge ni ne, na shige ta tunda al'adunmu ne tun baya, kakannin kakanninmu ma su ne suke yi. Mu kuma mun ka zo, mu kuma yaran matasa mun ka gani, mu ma mun ka fara koyo, muna koyi da su, mu ma muna nan gari baya gare su. Gashi muna sawa tuwayin Fulani, muna sawa kuma tuwayin Gurmance, muna sa tuwayin balle, muna sa tubawa, muna sawa bare-bari duk da sauransu da haka.
Ɗaruruwan ɗalibai ne dai maza da mata da ma sauran mutanen gari suka halarci wannan gasa ta raye-rayen gargajiya a tsakanin ɗalibai 'yan makaranta, kuma wasu daga cikinsu sun bayyana farin cikinsu dangane da ƙwazon da takwarorin nasu ke nunawa wajen raya gargajiyar.
Gaskiya abu ne mai ba da sha'awa, saboda na lura har yanzu matasan Yamai ba su, matasan Nijar ba su mance gargajiya ba. Abu ne mai ba da sha'awa, abu ne mai burgewa, kuma muna tsammani su ci gaba da yin hakan ga, saboda shi gargajiya abu ne da bai kamata mu sake shi ba. Mu ne matasan gobe, in mu saki gargajiya wa za ya kama mana shi? Gaskiya dai duka sun burge ni, 'yan mazan sun yi nasu ƙoƙarin, sun gwadi su ma dai ba baya ba akan rawa. Mun an san mata an ka sani da rawa, matan dai ba a baya ba. Dama mu aka sani da rawa, amma mazan gaskiya sun burge ni, sun gwadi su ma dai ba a bar su baya ba. Yanzu dama mun lura cewa maza sun amshe ma mata ma rawa.
Ni wallahi abun da ya birge ni dai na farkon wakan da aka sa bisa abun nan, bisa rawa wannan shine ya birge ni. Tunda wakan nan abun nan wani abu ne yana nan ga ce muna. Kamar dai yana nan ga cira mu ne mu duka mu zama uba dai uwa dai na farkon. Na biyu abun da ya birge ni rigan da suka sa. Sun sa riga kamar dai rigan ta gargajiyan mu, wallahi ya birge ni sosai.
Sai dai daura da gasar raye-rayen gargajiyar, matasan sun yi amfani da wannan dama domin sheƙe ayarsu da kaɗe-kaɗe da ma kuma raye-raye na zamani, musamman waɗanda ake yayi a wannan lokaci a tsakanin matasan.